Wannan fa'idodi ne guda biyu na Suratul Qadri. Na farko, neman wadata, jalabi kenan. Na biyu, za ka je gun wani kana so wannan ya maka wani abu. Za ka je neman wata buƙata a gurin wani, to yana da kyau kafin ka isa gunsa ka yi wani aiki wanda in ka je da taimakon Allah abin da ka je nema ɗin nan za ka samu. Wannan aikin kuma zai yi daidai wajen neman aiki, wajen neman kuɗi wajen wani mutum za ka je ka nema, ko neman wata alfarma za ka je ka nema a gurin shi. Haka irin zuwa mana yin wasu takaddu da kake neman a maka a wata ƙasa, misali kana neman wasu takaddu ko haka fasfot ko wani abu dai da kake nema a gurin wani mutum, to wannan da aikin zai ɗauka. In za ka je gun da za a yi maka wannan abun, to sai ka yi aikinta, wanda wannan aiki shi ma yana da rai. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala mutum yayi zai ga abin da yake so. Allah ta'ala ya datar da mu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yan uwa, ina neman afuwa wajen dan wahalan samu da nai. Wallahi kullum maulidi nake zuwa, kuma kun san maulidi da daddare ake yi. Saboda haka to alal aƙalli ka dawo 11 ma ta yi, lokacin kira ya wuce. To shi yasa ake ji na shiru, amma duk sanda nake available wayan nan zai zama a buɗe a wannan time ɗin. Ba mu canza time ba, time ɗin yana nan. Sannan abu na biyu, ina da sanar da mu maulidi na ranar Talata kenan, 11 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1445, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. A nan in an zo gidan Malam Aminu Kano aka tambayi titin Dala, titin Dala aka hau shi aka zo rijiyar Ɗan Kada, a daidai rijiyar Ɗan Kada za a ce lungun Malam Sadauki. To wannan lungun shine inda za mu yi maulidin ƙarfe 9 zuwa wayewar gari insha Allah. Na kusa wanda suke da niyan zuwa, Allah ya wato kawo mana su lafiya. Wanda suke nesa kuma sai su mana addu'a, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu san Annabi sallallahu alaihi wasallam, amin ya rabbi. Wannan aiki yadda yake, wato inna anzalnahu ce ake karanta ta kafa 41, sai kuma a karanta wannan addu'ar kafa 7. Allahumma ya man yaktafi an khalqihi jami'a wala yaktafi minhu ahadun min khalqihi jami'a, ahada man la ahada lahu, in qata'a ar-raja'u illa minka wa khabat al-amalu illa fika, ya giyathal mustaghithina aghithni. Wannan za a karanta kafa 7 ita wannan addu'ar bayan an yi inna anzalnahu kafa 41. Wannan kowace buƙata za ka iya wannan aiki. Abin da ya sa muke lalubo irin waɗannan ayyukan wanda ba su da tsauri, in ka zauna wanda suke kukan aiki mai kaza yi yawa kaza. In aiki aka ce na jalabi ne, na samun kuɗi ne, talaucin ya fi aikin wahala, rashin ya fi yin wahala. Ka zauna ka ɓata awa 2 mana ka samu, ko awa 3 ka yi aikin Alhaji, mene a ciki? Ai talaucin ya fi zaman yin aikin wahala. To haka wannan idan kana da wata buƙata za ka je gun wani kwamishina, minista, advisor, shugaban ƙasa, gwamna, za ka je masa da wani information, ko wani shugaban wata ma'aikata, ko wani attajiri, kana so ka je masa da wani abu da kake so ya maka, to sai ka karanta ita wannan inna anzalnahu 41, sai ka karanta wannan addu'a su 7, sai ka je gurinsa zai maka abin da izinin Allah. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.